Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko. Kashi na 45 na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Halim da ke karanto muku. Tun da yayan Abba ya ɗauki momin Janna daga asibiti ya maida ta nashi. Ba wani abu ake mata ba, har yanzu gwaje-gwaje ake yi kala-kala, amma komai na jikinta normal. Yana ta tunanin a fitar da ita ƙasar waje ko ai mata na Hausa, sai suka ga gara ai mata na Hausan. Haka aka je aka fara mata. Sai gashi lafiya tana samuwa, tun ba ta iya tashi har ta zo tana iya tashi da kanta, ta zauna ta ci abinci sosai. Sai ta fara kumari, ganin haka likita sai ya bata wasu magunguna masu ƙara lafiya da cin abinci, sannan ya bata maganin da naman jikinta zai ɗan ciko ta yi mulmul. Ko sati bata yi ba tana sha ta fara ƙiba, ga cin abinci, lafiyayyen abinci take ci, ga bacci da take samu. Ai sai ta fara mikewa tsaye har tafiya da kanta, ana ta mamaki ana taya ta murna. Kawu Baidu ya yi mamakin ikon Allah, in Allah ya so ka warke ko ba magani za ka warke. Ana haka har ta ɗan yi jiki. Gashi ba aikin wahala take yi ba, sai ci da sha da bacci, ta yi sallah ta yi wanka. Kawu Baidu da kansa ya siyo mata dogayen riguna masu kyau kala biyar da duk kayan buƙata. Har abinci ba irin na asibitin take ci ba, shi yake siyo mata. In ya shiga duba ta sai su daɗe suna hira, ya bata labarin Jannat ɗinta da wanda ta aura. Mummy sai murna, hankalinta ya kwanta, ba ta da burin da ya wuce daga Jannat, amma ta hana ta tashi hankalinta, kuma tana so sai ta warke sosai yanda matar Kawu Ubaidu ta faɗa. Har matar ta da yaransa duk ya kawo sun duba ta. Umma Hajiya Amatullah mace ce mai haƙuri da tausayi. Kullum sai ta duba momin Jannat, sosai take ƙaunarta. Tausayi take bata, kullum tana hanyar zuwa duba ta da kai mata abinci. Har kayan kwalliya duk ta siya mata da turarruka masu tsada. Tana kai mata a can. Kawu bai da dare suna kwance tare da matarsa. Umma ya ce, Amatullah, da a ce zaki amince na yi aure, to da momin Jannat wato Asiya idan ta warware sai in aure ta, amma idan kin ga da matsala to a haƙura. Amatullah tana da addini da ilimi, ta ce haba, ai abin da Allah ya halatta ban isa na hana ba. Na Allah kar ka bari Allah ya fushi da ni. Ha kawai ma kuna ƙara aure bare ka ganta ta yi maka, kuma ai taimako ne, lada za ka samu tunda ba ta da kowa. Sauran dangin nata ma arna ne, ba za su yi mu'amala da ita ba. Mu musulmai idan ba mu rungumi yan uwanmu ba to me za mu yi? Ai ba mu da amfani ma kenan. Ka duba halin da ta shiga a hannun tsohon mijinta, ai ta cancanci a taimaka mata. Wallahi na amince, na san ba matar da za ta zo a yi mata kishiya sai dole, amma ni na yi tawakkali. Allah ne ya ce bare Asiya mace ce mai hankali. Ni dai na amince, babu damuwa. Umma ta ce ka raba mana gida, ni ka bar ni a gidana, ita ma ka bata wani gidan cikin gidajenka. In kai min wannan ka ga mai mun komai. Farin ciki ne ya kama da Taubai ya ce dama haka ne niya, Allah ya miki albarka. Ta ce amin, Allah ya baka ikon yi mana adalci yanda za mu sake. Dariya suka yi ga baki da ya ce insha Allah baki da matsala. Washe gari Alhaji Ubaidi ya sanarwa da Affa magana aurensa, dama sun san ta samu sauƙi. Affa ya ce ya yi kyau gaskiya, ka yi taimako. Dama mu muka cuci kanmu da da tura muka zauna da mata ɗaya, amma ba komai, Allah ya sada mu da na gidan aljanna. Ni dai ba zan ƙara ba, matata ta ishe ni. Tunda taimako ne kuma kana son ta kayi. Ubaidi ya ce ai dama so ne ya ja tausayi, in ba so ba mu likitoci da zuciyar mu ta gama kangarewa, ba irin cutar da ba mu gani ba, sannan mutuwar ma har mun gaji da gani. Ina son kaya ta har yanzu bata wuce shekara 45 ba. Abba ya ce da sauran ta aure ta sai ku karasa. Ubaidi ya ce ai uwar gida fakewa ne da taimako zan aure ta. Ita dama ka san akwai haƙuri, amma gidan kowa daban. Hakan yayi, Allah ya sanya alkhairi. Dama idan dan kishin mata ya motsa, ai cewa zaka ita ce take son ka, ga halin da take ciki zaka taimaka mata. Sai ka zama makaryaci a wani awon kafin a zauna lafiya. Gidana da na gina a Kaduna uwar gida zan ba kyauta, sannan na bata abubuwa na ƙara sanyaya mata rai. Ai wallahi sai ta gane Sai ta gane ka dama can baka bata ba sai yanzu. Ya ce to dai ai kyautatawa ce. Haka ne, Amatullah tana da haƙuri. Suna gama waya ya kira Daddy, shi ma ya faɗa masa, suka gama shawarwarin su. Kamar kullum Alhaji Ubaidu ɗakin da aka canja wa Asiya Momi ya shiga, tana zaune. Ta yi wanka, ta yi kyau, ga ta dama fara kamar Jannat. Kibarta ta fara dawowa. A baya ce dark blue a jikinta, ta yafa mayafinta. Tana ganin likita ya shigo ta gyara mayafinta tare da gaisar da shi cike da kunya. Kwarjini yake mata, tana jin kunyarsa. Ita mamakinsa take yi, gashi dai a haka babba, amma kullum kashe kala yake yi sakamakon duk family ɗinsu haka suke kamar ba 'yan ƙasar ba. Kyakkyawan dattijo ne dogo ga ɗaukan wanka, ba a barin shi a baya, akwai wankan shadda masu tsada da yadika na alfarma, ga kamshi kullum a cikinsa yake. Kallon da Alhaji Ubaidi ya ta murmushi ya ce jiki kullum yana ta kyau. Ta ce ko za a sallame ni haka sai na ƙarasa warwarewa a gida. A gidan wa za ki zauna? Ya tambaya. Ta ce wajen yata, ina da kamar ta a duniya, ai wajen ta zan zauna ni, saboda na ganta ma nake so a sallame ni. Ya ce da kin bari kin fa haka, muna komawa ki bata mamaki ta murna sosai. Ba za ta iya masa yin musu ba, haka ta ce to Allah ya kai mu. A hankali ta ce ya sunanka ne wai likita? Alhaji Ubaid tare da gyara suna ya ce Ubaid. Masha Allah. Ta kalle shi. Ya ce dama zuwa ne mu yi wata magana. Ina jin ka, ta furta kanta kasa. Ya zauna a wata kujera suna fuskantar juna. Ya ba ta labarin su kaf da asalin su. Sannan ya ce idan ba damuwa ina son ki kuma da gaske nake, auren ki zan yi idan kin amince. Mami da sauri ta kalle shi tana mamakin duk irin kuɗin su da yanda yake dattijan arziki. Wai ya ce zai aure ta. Yanzu da mai kuɗi sai mai kuɗi, ba sa auren talakawa. Duk kyawun yar talaka wasu masu kuɗin ba sa auren ta, sai dai su nemi yar masu kuɗi. Duk muninta da rashin kyan halinta haka za su aura. Kuma ga dukkan alamu ya fi baban Jannat halin kirki. Mami ta ce ba wai ba na son ka ba, amma gaskiya ina kunyar matarka yadda ta ɗauke ni kamar yar uwarta. Ko yau ta zo duba ni ba abin da ba ta kawo min. Ƙarshe ta ji zan auri mijinta, ai ban kyauta ba. Gaskiya ka yi haƙuri, ba zan iya ba. Alhaji Ubaid ne ya kalle ta ya ce ai matar tawa da ita muka yi shawara. Ban faɗa miki ba sai da yardarta da amincewarta sannan na zo, kuma duk ƴan uwana mun yi shawara da su sun yarda. Dan ya tabbatar mata a take ya kirawo Umma tare da sawa handsfree ya ce uwar gida, gani ga amarya ta ce saboda ke ba za ta iya kishi da ke ba, za ta aure ni ba. Umma ce ta murmushi mai sauti duk da cewa tana jin kishi, amma ta daure ta ce ba ta wayar. Asiya ya mika wayar ta amsa suka gaisa. Umma ta dinga kwantar mata da hankali akan ta amince ba matsala. Bayan sun gama wayar ya ce to ya kika ce? Ta ce saura Jannat idan ta yarda. Ya ce haba, za ta yarda mana. Jannat ai sai ta fi kowa murna a ganin ki a ɗakin mijinki, hankalinki kwance. Duk wata kulawa zan baki insha Allah. Yanzu zaki san kin yi aure. Haka ya dinga tsara momiyar ta amince, amma sai ta ƙara masa murmurewa an sallame ta sannan za ta tare. Tunda abin na manya ne. Ɗaura aure ma nan da 'yan kwanaki za a ɗaura, babu wani jira. Ɓangaren Murtala kuwa bayan ya sallami kansa daga aiki gidan sa ne ya koma, aka bashi ɓangare guda. An masa ɗinkuna na alfarma, motoci wanda ya ga dama yake hawa saboda isa, ba ma ya tuƙi. Bai iya ba dama kuma ya ce ba zai koya ba, ya fi ƙarfin tuƙi da kansa. Duk inda zai je direba ne yake kai shi. Gashi ya ki yarda a ɗaura masa aure da Anne, kullum sai ya ce nan da wata ɗaya. Anne ta takura wa ɗanta, da abin da Murtala yake so sai an masa. Murtala yana samun kuɗi ya sayi katon fili a cikin Kano, ya fara gini a birnin, gidan da gida yake yi na kirki. Anna kuwa sakar mishi kuɗi take yi saboda son Murtala ya aure ta. Matarsa ita yake yi wa bajinta. Lawisa ta yi kiba ta ƙara kyau. Kaya take sa masu tsada, abinci mai daɗi suke ci. Saboda duk iskancin Murtala burinsa yana so ya kyautata wa matarsa saboda yanda yake son ta. Har ƴan uwansa duk yana kyautata musu. Gashi dama da kyautata wa ƴan uwa balle mahaifiyarsa. Yanda yake siya Lawisa kaya masu tsada haka mamansa za ta sa, ba ruwansa da ta tsufa. Lawisa ta ce yanzu Inna ma mai tsadar kake siya mata ta fa tsufawa za ta burge a duniya. Wa zai san ma mai tsada ta sa? Dan Allah ka riƙa siya mata in daidai daidai. Murtala ya ce ke wallahi akan wannan sai na kore ki gidanku. Duk yaro yana jariri bai da hankali, bai san ma kowa ba, uwa komai tsadar kaya ba ta kyashi take siya wa ɗanta. Ta san kuma tana sa masa kuma zai lalata su. Amma haka za ta ƙara siya musu wasu, ba ta ganin haka. To ni kuma nan ta tsufa sai ki ce in daina siya mata kaya masu tsada, to ba zan siya mata masu arha ba. Mai tsadar nake so ta saka. Kuma wallahi in dai kika nuna irin wannan halin, to wallahi za mu saba ni da ke. To ke ki sa mai tsada, uwata ta sa mai arha ko? Matar ta ta ci uwarta. Watan sun gama wahala da ni, ni kuma yanzu ba zan kyautata musu ba ko? To ki kiyaye ni, ai sai da suka gama wahala da ni tukunna kika same ni har kika aure ni. Sannan iyayenki ai ina musu alheri daidai gwargwado, me yasa baki ce su sun tsufa ba na daina? Wato sai iyayena. Lawisa ce ta ce ka yi haƙuri, kar ki sake min zancen yan wana da iyayena matuƙar ba shawara mai kyau zaki kawo ba. Duk kuɗin da nake kawowa kin taba tambaya wace sana'a nake samu? Halak ko haram babu ruwanki, burinki a kawo miki kawai. In ma mafiya nake yi ba asarar ki bace ki na babba da kunnen ki kamar na tinkiya. Rannan na siyo kaji na ce ki yi farfesun biyu. Namun na gida ki ajiye. Ki soya a kai wa mahaifiyata, shine kika soya guda ɗaya kika sa musu, sauran kika kai wa uwarki. Iyayen naki finnawa suka yi, ina fasa ne, na san komai ƙyale ki nake yi. Wallahi idan baki gyara ba sai na miki kishiya ko na kore ki. Duk saboda ku nake wannan wahalar, amma ba kya gani. Lawisa ta san ta aikata sai ta yi muku ta dai sai aikin bashi haƙuri take yi. Ita kuwa Talatu ta matsu daga Murtala ya aure Anne sun bar mata gidan ta huta, amma ya ki sai yawo yake musu da hankali. Hajiya Talatu sai kuɗi take tura mashi. Sai kuɗi yake ci amma ya ki aure ta, sai hanya hanya yake. Gajiya ya ga shi fa da gaske yake ba da gaske yake ba, kar ya zo ya ɗauki zunubi. Shi yanzu haka shiriya ta zo mishi, yanda ya ga duniya yanzu ta rikice mutuwa kawai ake. Tunda babban abokin shi da suka taso tun suna yara a ƙauye, daga idar da sallah ya kwanta yana jira a kawo mashi abinci sai gawar shi aka gani, ashe ya mutu. Wannan mutuwar ta girgiza Murtala har ta sa ya ga gara ya gyara halayensa. Bai san shi yaya mutuwar za ta zo mishi ba. Abban Jannat ya samu ya faɗa mishi komai, ya ce Anna ta ce lalle sai ya aure ta. Abba ya ce Annan tawa ce za ta auri kamar ka? Murtala ya ce i, sai kuɗi suke ta bani. Na ga abin ya yi yawa shine na ce bari na faɗa maka gaskiya, ni ba zan iya ba. Sai ka ce wanda aka tsine mishi na aure Anne, har sai a ce na zare. Ni dai gaskiya ka shiga maganar, sun bani kuɗi da yawa ma zan fara kasuwanci. Zan kawo maka abinka. Abba ne ya furta ai ni faɗa min da kai ba ƙaramin faranta min kai ba. Wannan kuɗi ka riƙe, an bar maka kyauta, ka tafi abinka. Murtala dama ƙarya yayi, ba da kuɗin zai yi ba. So yake kawai a bar mashi. Ai da sauri ya haɗa kayansa akwati uku duk masu tsada ya fito zai tafi. Ana ta fito kenan ta ga Murtala ta ce kai ina za ka ɗan gundun uba? Ai ni da kai mutu ka raba, auren zobe za mu yi. Ta ci kwalar Murtala ta fara ɗarka mashi dundu a kadan baya. Talatu ma da ta fito ta ji ita ma takaici bai bari an bai auri Anna ba. Za su yi bar mata gida. Ta ɗauko wata muciya ta dinga tika wa Murtala a ko'ina a jikinsa har da fasa mishi goshi. Abba ne ya zo ya fara faɗa ya ce sai kun kashe shi, idan kuka kashe shi yaya za ku yi? Duk ba akan auren Anna ne da shi ba kuke yi mishi wannan abin? Yi. Abba ya ce ai tunda Anne ta amince shikenan, duk abin da Anna take so ina so. Kai Murtala ka yi haƙuri, kwaɗayinka ya ja maka. Duk abin da mahaifiyata take so shi nake so, sai ka yi haƙuri. Kwaɗayi ne ya ja maka. Murtala ne ya ce ai ni ma uwata tana so na, uwa ba ta fi uwa ba. Ya za ka ce na auri wannan? Kaga duk abin nan kai ka jawo. Gashi kai wa gidan da suka ɗauke ka aiki butulci. Ni babu ruwana. Duk da ba na son auren nan amma ya za a yi, haka zamani ya canja, tsofaffin su suke auren yara. Ita ko dama Anne tana ta kumbura ta ce wallahi in dai baka bani na auri yaron nan ba to zan iya cewa nono na Allah ya isa. Na abu baya son auren amma ya ce ka yi haƙuri Murtala, zan baka miliyan 5 ka ja jari. Nan take Murtala ya ce na yarda ɗanmu.
Allah ya maka albarka, insha Allah zan maye gurbin mahaifinka. Zan zama uba na gari a wajenka. Talatu ce ta kyalkyale da dariya. A duniya ba ta taba ganin ɗan iska irin Murtala ba. Mutumin da bai fi shekara 30 ba, abu da yake babban dattijo, amma wai ɗansa. Annace ta sa masu aiki suka mai da kaya. Murtala ya ce a bani miliyan 5 ɗina na ji ta a hannu, a ciki a ɗauki sadaki na Anne 5,000. Dan na san farashinta ba zai wuce haka ba, na ma biya da tsada. Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.